Jawabin gwamnan jihar Niamey ya girgiza tsaffin shugabannin ƙasar Nijar wanda suka halarci wajen wannan taro a yau, kuma ya ba 'yan ƙasar Nijar mamaki, inda ba su yi tunanin zai iya yin wannan magana ba gaban shugabannin ƙasar Nijar wanda suka mulki ƙasar Nijar lokuta da dama. An fara wannan taro ne dai da jawabai daban-daban, amma jawabin da ya fi ɗaukar hankalin mutane wajen wannan taro shine jawabin gwamnan jihar Niamey, domin shi ya fara jawabi a wajen wannan taro, domin shi ne mai masaukin baƙi, a jihar shi ake gudanar da wannan taron. Ya fara jawabin ne da gaisuwa zuwa ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da gaida tsoffin shugabannin ƙasar Nijar wanda suka halarci wajen wannan taro, ya gaida mambobi na kwamitin gwamnatin CNSP, ya ci gaba da gaisuwa zuwa ga Firaminista Ali Lamine Zeine, ya gaida dukkanin al'ummar da suka samu halartar wajen wannan taro da ma wanda ba su samu halartar wannan taro ba. Ya ci gaba da cewa da sunan al'ummar jihar Niamey yana ma kowa maraba da zuwa wajen wannan taro. A nan ne fa ya fara jawabi, inda ya ci gaba da cewa shekara 35 da aka yi na siyasa a ƙasar Nijar, akwai mutanen da aka yi wannan shekarun a tare da su, kuma muna nan zaune da su a cikin wannan ɗakin taron, amma ba su ƙarkata ma ƙasar Nijar komi ba. Wannan magana da ya yi sai da dukkanin mutanen da suke ɗakin taron shi suka taɓa mishi, domin ba a yi tunanin zai iya faɗin wannan magana ba, domin an san da wanda yake yayin yin wannan magana, domin akwai tsoffin shugabannin ƙasa kamar su Mamman Usman, su Mahamadou Issoufou, su Salou Djibo, suna nan a gaban shi kuma yana kusa da su ya buɗe baki ya yi wannan magana. Ya ci gaba da cewa shekara 35 da aka yi na siyasa ba su ga wani abu da aka kawo ma ƙasar Nijar ba, sai ma lalata ta da aka yi da haɗa baki da wasu ƙasashe domin kwashe dukiyar ƙasar Nijar da kuma gama baki da al'ummar ƙasar Nijar. Ayyukan ma ya zamanto sai 'yan uwanku kuke ba. Kuma dukkanin wannan jawabi yana yin shi ne gaban duk wasu 'yan siyasa wanda suke ƙasar Nijar, suna nan zaune a gaban shi ya ci gaba da yin wannan jawabi kamar haka. Wannan jawabi da gwamnan jihar Niamey ya yi a gaskiya ya ba al'ummar da suka halarci wannan taro mamaki, domin sun yi mamaki sosai yadda yake fitowa yana magana san ran shi a gaban tsohin shugabannin ƙasar Nijar, domin abu ne na ban mamaki yadda ake cewa ko mutuwa tana kumyar idon ma'aifi. To waɗannan tsohin shugabannin ƙasar Nijar su suka haifi siyasa a ƙasar Nijar, amma gwamnan jihar Niamey ya yi kaca-kaca da 'yan siyasar ƙasar Nijar a cikin jawabin da ya yi a yau wajen wannan taro. Wannan jawabi ya tabbatar da cewa sojojin nan ba sa tsoron kowa kuma ba sa tare da kowa, suna yin abin da zai kawo ci gaban ƙasar Nijar ne. Wajen wannan taro mutane da dama sun ji daɗin wannan taron, an tashi an taɓa mashi, an yi kuwoyi cikin sal inga wajen gudanar da wannan taro. Abin ya ba mutane mamaki sosai da gwamnan jihar Niamey ya fito ya yi irin waɗannan maganganu. Ya ci gaba da cewa Nijar tana da arziki na cikin ƙasa, Nijar tana da arziki na matasa, amma ba ku yi aiki da wannan arzikin na cikin ƙasa ba, ba ku yi aiki da matasan ƙasar Nijar ba, sai dai kuka mai da ƙasar Nijar ƙasa ce wadda sai dai a wawuri dukiyarta a kai ta ƙasashen waje ba tare da 'yan ƙasar sun amfana ba. Al'ummar wajen wannan wuri sun ji daɗin wannan magana, inda kowa sai da ya taɓa mishi yayin yin wannan jawabi. A gaskiya gwamnan jihar Niamey ya yi jawabi mai matuƙar mahimmanci wajen wannan taron, har wasu ma suna ga wannan jawabin da gwamnan jihar Niamey ya yi, jawabin nan ya kamata a ce shi ne ma za a rubutawa a takarda domin ganin yadda za a tsara ƙasar Nijar. Domin a gaskiya ya ba al'ummar ƙasar Nijar mamaki. Duk wanda ya saurari jawabin wannan bawan Allah za ya tabbatar da cewa lalle wannan gwamnan jihar Niamey jajirtaccen jarumi ne kuma jajirtaccen ma'aikaci ne, domin ya fito ƙuru-ƙuru ne ya yi jawabin shi ba tare da shakkun wani ba, ba tare da ko kumya idon wani ba. Jawabi ne ya yi wanda zan ci gaban ƙasar Nijar ne ya yi wannan jawabin. Ya ɗauki nashi ƙudurin ne don fito da abin da ke ran shi, ya ce zai yi wannan jawabi don 'yan ƙasar Nijar duk su san halin da ake ciki. Al'umma da dama sun ji daɗin wannan jawabi.
Abin da ya ba mutane mamaki a wajen wannan taron, sai kamar yadda aka ga tsohin shugabannin ƙasar Nijar inga sun dai zo ne wajen wannan taro, ba kamar yadda mutane suke tunani ba. A lokacin da aka ce an gayyaci su Muhammadu Isuhu wajen wannan taro da tsahin shugabannin ƙasar Nijar, ana tunanin kamar da su ne za a zaunawa duk a yi abin da za a yi domin ganin an gina ƙasar Nijar. Ashe abun ba haka yake ba, sun dai halarci wannan taro ne domin a buɗe wannan taro da su. Kamar yadda muke samun wani labari ma a gefe guda, a yanzu haka ana cewa bayan kammala buɗe wannan taron, Muhammadu Isuhu ya hau jirgin shi ya tafi ƙasar Addis Ababa domin gudanar da wani taro wanda suka saba yi a duk shekara. Yanzu za a gudanar da wannan taro ne karo na 38 kamar yadda muke samun rahoto, amma ba mu tabbatar ba. Idan muka tabbatar da wannan jawabin, za mu kawo muku wannan jawabin, mu tabbatar muku da cewa lalle Muhammadu Isuhu baya nan wajen wannan taro, ana buɗe wannan taro ya tafi ƙasar Addis Ababa. Akasin yadda mutane suke tunanin ganin cewa ai wannan gwamnatin Muhammadu Isuhu ne yake tafe da ita. To duk wanda ya kalli wajen wannan taro a yau zai san waɗannan mutane su ma an gayyace su ne kawai kamar yadda aka gayyaci tsahin 'yan ƙasar Nijar dukkaninsu. Dan dai kar a ce an gudanar da wannan taron ne babu tsahin shugabannin ƙasar Nijar, domin kun san duk abin da za a yi ana ba tsohon shugaban ƙasa daraja a kowace ƙasa a duniya, ba sai ƙasar Nijar ba. Idan dai an ce ka mulki ƙasa, to duk abin da za a yi a ƙasa ana ba ku wannan darajar ta mulkar ƙasa da kuka yi, domin komi sai an nemi shawarar ku, amma za ku ba da shawara ne a matsayinku na tsahin shugabannin ƙasar Nijar. To a yanzu ma haka ne aka yi a wajen wannan taro. A yanzu haka dai wannan taro an fara shi a yau, kuma za a ƙare shi ranar 19 ga wannan wata da muke ciki, tsawon kwana 5 kenan. Kuma a wannan lokacin ne ake so a fito da resulta mai kyau don ganin an gina ƙasar Nijar sabuwa, don ganin ƙasar Nijar ta samu sauye-sauye sabi, don ganin ƙasar Nijar ta samu ci gaban da mutane ba sa tunanin sojojin nan za su iya kawowa. A gaskiya a yau dai al'ummar ƙasar Nijar sun jinjina ma wannan gwamnan jihar Niamey a cikin jawaban shi da ya yi. Sun ji daɗin jawaban sosai, tunda a yanzu duk in ka diba a kafafen yaɗa labarai jawabin wannan bawan Allah yana yawo, domin kowa ya ji daɗin yadda ya fito ya gaya ma 'yan siyasar ƙasar Nijar gaskiya, kuma a gabansu suna nan zamne, kuma duk inda suke a yau a ƙasar Nijar sun kalli wannan jawabin kai tsaye, tunda an haska shi a gidan talabijin kai tsaye. Duk wani ɗan siyasa na ƙasar Nijar ya saurari wannan jawabin. A gaskiya mun ji daɗin jawabin gwamnan jihar Niamey. Allah Ubangiji ya sa a ƙare wannan taro lafiya. Kuma za ku iya sa mana ra'ayinku a comment section domin mu san halin da ƙasar Nijar take ciki. Wani irin daɗi kuke ji dangane da wannan taro?